Yusuf, wai me ka zauna kana ta dariya ne? Ni fa ban cika son abin da kake yi ba. Dariya Yusuf ya sake yi, sannan ya ce, "Aboki, baka san wani jagwal ba ne? Yarinyar nan da yake jaka ce, wai na turo iyayena. Ai sai na danna ringtone na ce ana kira na, za mu yi magana da ta." Allah ya shirye ka. To idan ka san ba auren ta zaka yi ba, to me na zuwa? Kai fa wallahi kana da problem, Yusuf. To me laifinta? Haba aboki, ba ka ce fa ni kawai bodin ta ne ya ɗebe ni, kuma sai aka yi rashin sa'a wai na turo. Na aure ta na kai ta ina? Ai ni mace fara doguwa mai gashi nake so, aboki, amma bakar mace ai na shiga uku. Amma kana da problem, me a jikin farar wanda bakar babu? Ai ka samu mace mai hips da bobs, ka samu mace mai shagwaba da yanga, ai ka gama riban aure. Ballantana ta hada da tsafta da iya girki ga kwalliya, ta ai aboki ka wuce wurin a wajen zaɓen mace. Ni a nawa kalan mace baya cikin choice dina, ko fara ko wata baka ko wata chocolate, ni kai qualities ɗin da na zayyana maka su ne abin da nake so. Haba aboki, to me yasa ka so Zainab? Ai ita bata da hips, bata da bobs, doguwa ce kawai, sai dai tana da gashi ga iya kwalliya. Zainab.
Choice ɗin mama ne. Ita ta matsa na nemi Zee, sannan ni kwalliyan Zainab bai burge ni saboda koyaushe English wears take sakawa, ni kuma traditional kwalliya ne yake ban sha'awa, especially na gama tana saka doguwar riga. Shiru Yusuf ya yi zuwa wani lokaci sannan ya ce, "Aboki kenan bayan ka auri Zee zaka sake wani auren kenan?" "Babu auren da zan sake saboda ra'ayina na mace ɗaya ne kawai dai Zainab ta yi sa'a." Cap, amma ko baka more wa rayuwar aure ba, ai ka auri matar da ta yi daidai da tsarinka shine jin daɗin rayuwar aure. Har tsawon wani lokaci babu wanda ya sake magana a cikin su, kowa da abin da yake yi. Yusuf yana ta taɓa taɓa akan wayan shi, Hamma kuma wanka ya tashi ya shiga. Bayan ya gama shiryawa ya dubi Yusuf ya ce, "Mu je gidan su Zee mu yi dinner 'cause I'm feeling hungry, kuma ba zan iya zuwa restaurant ba." Bayan iyayen Ahmed saurayin Adda Humaira sun zo an saka rana wanda an tsayar da shi nan da 4 months. Lokacin mun sake dawowa hutu, kowa a gidan kaga fuskar shi sai annurin murna ke bata. A gidan Ummi na ta kusan wuni don tare suka yi abinci karɓan bakin da 'yan uwan Momi da na Daddy. Da yamma bestie na ta zo gidan anti wurina, da gudu na zo na yi hugging ɗinta kamar mun yi shekara ba mu haɗu ba. Na kai ta har cikin ɗakin anti suka gaisa, wanda lokacin anti na bata daɗe da dawowa daga kafin madaki ba domin duba jikin Baffa. Ɗakin mu muka wuce, ina riƙe da hannunta har bakin gado na ijiye ta, sannan na je kicin na ɗebo mata cake da Coke na dawo cikin ɗakin. "Bestie, yaya addana? Wato ba ta missing ɗina ma ko? Ke ma kika ce min zaki zo tun last week amma shiru, na yi fushi ai." "Haba bestie, wallahi mun je Alkareni ne last week, kuma wallahi tun da safe na so zuwa, amma kin san yau an kawo gaisuwan addanki kuma ma sai kawai aka saka rana." Da ihu na na daka tsalle na ce, "Da gaske? Wayyo addana, za mu sha biki." Ita dai bestie ta dariya take yi ta ce, "Za mu sha biki kuma za mu yi missing ɗin adda. Wallahi ni har na fara jin wani iri wallahi bestie." "Wallahi haka ne bestie, ni yanzu zan je shiga gidanku ba zai mun daɗi ba, amma ba komai, za mu je Kano mu shana wallahi." Hiransu suka yi ta yi har aka kira magariba, sannan suka tashi suka yi sallah. Bayan sun idar ne Badariya ta shiga kicin ta ɗebo masa abinci wanda fatan doya ne aka yi, kuma dama yawanci idan kaga sun yi tuwo to baba yana site ɗin. Ana kiran Isha, Nafisa suka shiga ɗakin anti ta mata sallama za ta tafi. "Haba Nafi, na ɗauka kwana za ku yi." "Anti, ai ban tambaya ba." Tana murmushi ta ce, "Kawai zan koma sai wani lokacin." "To ku je direba ya kai ku ko?" Sannan ta miƙa wa Riya wanke ta ce ta bata. Bayan ta raka ta wurin da direba yake tana mishi bayanin anti ta ce ya kai Nafisa, kawai sai ga mama da kawarta sun fito daga site ɗin mama. Daidai lokacin Badariya ta buɗe wa Nafisat ƙofar shiga. Kai ɗan talaka bai iya samun wuri ba, wanda ke Badariya kike ko Bahijja har kin san ki buɗe mota wa ƙawa, an samu na banza ko? Wallahi ƙawata ina gaya miki jaye-jayen yaran talakawa ba yi da amfani, dan gaba ɗaya auren su masifa ne. Kawar mama wanda bata da nisa da su ta ce, "Ai Hajiya, da a miki kishiya da yar talakawa gwanda a kawo miki yar minista, don ko ba komai za a kawo muku baki masu shiga manyan motoci, amma yar talaka sai dai ta zame muku kiyashi, kowane shirgin ta janyo muku. Gaskiya ƙawata ki tashi ki tsaya." Mama ta ja tsaki ta ce, "Ga ta baka sai bakar aniya." Da sauri na yi wa bestie sallama raina a ɓaci na ce, "Ki yi haƙuri bestie, sai kin ganni." Gudu gudu na juya na yi site ɗin anti. Ita ma bestie shiga ta yi da sauri domin ba don darajar anti ba da ba za ta shiga motan ba, domin ranta ya yi mungun ɓaci. Ita dama ta tsana ganin matar. Yusuf ne kawai yake ta kai loman abincin, amma shi Umar cakulawa kawai yake yi. A jima kaɗan kaji ya yi tsaki don shi ya tsani abincin da aka yi mishi haɗi da spices da yawa, don ƙamshin abincin tayar mishi da zuciya yake, kawai daurewa yake yana ci. Bayan sun gama ne suka karasa cikin falon inda su Zee suke zaune da mamanta. Gefe ɗaya suka zauna suna ɗan taɓa hira.
Zuwa wani lokaci suka yi wa Anti Falmata sallama suka fita. Daidai lokacin suka haɗu da Baba Gana zai shigo. Hamma, an wani lafiya? Kallon sai ya ce, yaya, ba wani abu ko? Da sauri Baba Gana ya ce, ba komai, amma ran Friday zan je Bauchi insha Allahu. Da kyau, Hamma ya ce, sannan ya juya ya yi jikin motansu. Shi ko Baba Gana ya juya yana gaishe da Yusuf. Bayan sun gaisa ya wuce jikin falon. Honi, ni yaushe zaka zo? Na musamman ne mu yi hira ni fa har yanzu. Shiru ta yi saboda kallon da yake mata. Duk zuwan da nake yi bai miki ba, ba ki da problem. Sannan ya buɗe motan ya zauna. Ko kallon ta bai sake yi ba, fuskan ta ɗaure ta juya, ko sallama ba ta yi wa Yusuf ba ta yi cikin gidan. Aboki, me yasa kake yi wa yarinyar nan haka ne? Cewar Yusuf. Me na mata? Kamar baka son ta wallahi, babu wani dan kwansan wa mutum ko kaɗan. Idan baka son ta ka gaya mata mana. Wa ya ce maka bana son ta? Idan bana son ta ai ba zan aure ta ba. Kawai ni rawan kai ne bana so. Kuma me take na faɗa? Ni bana son hayaniya wallahi. Kawai Yusuf ya ce yayi shiru. Da murna Baba Gana ya shiga falon mama yana sallama. Da sauri yayi wurin dining inda ya hango ta zaune tana shan tea da meat pie. Oyoyo baba na, ta buɗe mishi hannu ya faɗa. Shi ma cikin murna da begen ganin ta ya ce, mamsina, na yi missing ɗinki. Tana murmushi domin ta ji daɗin ganin shi, duk da ba lalle ba ne su kwana su wuni ba su yi faɗa ba, domin shi Faransai ne, tana yin ba daidai ba zai gaya mata. Baya da haka kuma duk taxi ta fi jin daɗin zama da shi saboda yana taya ta hira, don shi mai surutu ne, wanda duk cikinsu ta fi son Umar. Amma ba su saba da shi ba saboda baya da magana, kuma ita ma tana jin kunyan shi kaɗan. Mama, ina su Abdullah? Dan ya matsa fuska ta yi ta ce, suna can site ɗin, wai dan yau mai girkin mu ta yi tafiya, wai su kuma ba za su sha tea ba. Kuma har meat pie na masu, amma don jaraba kamar wanda aka mallake su sun tafi can cin tuwo. Shi ma miƙewa ya ce, gaskiyansa, ai ni ma can za na ci don yunwa nake ji. Ko jiran me za ta ce bai yi ba ya yi gaba. Da sallama ya shiga site ɗin anti, tare ta wurin dining ɗin ya wuce inda duk suke zaune. Fuskar shi ɗauke da murmushi ya je ya runguma baban shi ya ce, baba na gudu. Duk falon dariya suke yi saboda sanin abin dariyan Baba Gana. Sannan ya gaishe da baban shi yana jan kujera yana gaishe da anti ya ce, kai twins mayin girki, kun ga tuwo ko gaisawa babu ko? To duk almajiranci za ku tafi. Bai jira amsan su bai kai wa Khalifa rankwashi ya ce, kaga a cici jikan da sai loma kake yi. Baba ne ya ɗaura fuska ya ce, kai da taka uwarka. Ka dawo kenan ko? Yana dariya ya ce, baba afuwa. Sannan ya ja plate gaban shi yana zuba abinci bakin shi. Bai yi shiru ba ya ce, anti ki ce dole gida da yi ta kifi kifi da ido, ashe sakwara ne, bugun ƙato kenan. Anti tana dariya ta ce, don Allah Baba Gana ka yi shiru ka ci kawai. Gashi tun kana zagin iyayen har ka dawo zagin naka iyayen. La anti, ban zagi nawa ba. In jiwa ba yanzu ka ce bugun ƙato ba, bayan kuma ni mamanka ce na daka. Da sauri ya riƙe bakin shi yana dariya. To na yi shiru. Kowa dariyan shi, sannan suka ci gaba da cin abincin. Har kusa gamawa ya sake ɗago idon shi sai akan Badariya. Da sauri ya yi ciki ciki da idon shi domin yadda ya ji zuciyar shi ta buga da sauri. Anti, wannan Riya ce? Ita ce Baba Gana. Kai, amma ta girma don na daɗe ban ganta ba, almost 2 years fa. Ita ce Baba Gana. Kai, amma ta girma. A lalle ka daɗe, ina ga tun da ta zo mana hutun gama primary ai bata sake zuwa ba. Jama'a, idan kun koshi ne ku tashi, bana son ana cin abinci ana surutu. Kowa sai yayi shiru, sai karan spoon kawai kake ji. Duk sai na ji na takura saboda duk daga ido na sai na ga ya tsira min ido. Kawai tashi na yi na ce alhamdulillah. Anti ce ta ce, Riya, har kin koshi? I, kawai na ce, na kama hanyar ɗaki. Shi ma da sauri ya juya yana bi na da kallo. Take zuciyar shi ta sake bugawa. Duk wannan kayan kawai ya faɗa a zuciyar shi. Wannan idan ta ƙara girma yaya za a yi? Allah ka bani wannan ƙaddarar, ya faɗa a mind ɗin shi. Duk kuma sai ya ji ya ƙoshi. To fa yaya mama za ta ji idan na ji ɗanta yana son jinin antin? Banda juyi, babu abin da Baba Gana yake yi akan gadon shi. A karo na babu iyaka ya sake duba agogon ɗakin ya ga har ƙarfe 2 na dare. Ya kwanta tun 11 amma ya kasa bacci. Shi wai me yake shirin faruwa da shi ne? Wannan yarinya yaya take so ta hana shi bacci ne? Tashi ya zauna ya saka daga hannun shi biyu ya tokar fuskan shi. Babu abin da yake yi sai lissafin ta yaya ma zai fara son yar uwar anti, wanda ya san babu yadda za a yi mama ta amince mishi. Tsaki ya sake ja ya ce, haka dai za ta haƙura don shi wallahi renanta zai yi. Sannan ya koma kan gadon ya kwanta. Riya, me za mu yi ne yau kam? In ji anti. Dan dariya kaɗan Riya ta yi ta ce, anti, ɗumame kawai za mu ci. Cap ɗin kin isa kenan, in ji gida ɗaya na turo bakin shi bayan ya harari Riya. Duka dariya anti da Riya suka yi, daman sun san babu abin da ya tsana irin ɗumame. Riya ta ce, ina wasa da kai ne, idan kana son cin abu mai daɗi ka zo mu je ka taya ni. Tashi ta yi tana dariya, shi ma bi ta yana cewa, ai dole ki yadda na fi ki tunda ni namiji ne. Anti kada kai ta yi tana dariyansu.
To ke Falmata, wani lokaci kike ganin za mu tsayar da maganan auren, in ji Hajiya Zahra, maman su Hamma Umar. Adda, ina ganin mu bar shi zuwa Disamba, kin ga lokacin kowa yana hutu kenan. Shikenan, zan samu baban su yau idan ya shigo, sannan maganan haɗa kayan ina ga sai mu tura ita Zainab ɗin da ya fannan su tafi Dubai su haɗa ko? Eh, haka ne, Allah ya nuna mana. Ina gani ma zan bi shi saboda mu sayo kayanta na ɗaki ma kawai. Shikenan, hakan yayi, sai kin ji ni. Banda murna babu abin da Zainab take yi lokacin da anti ke mata bayanin saka rana. To anti, kin san fa Hamma ya ce wai baya son programs da yawa. Ni kuma wallahi ina so, yaya za a yi? Rabu da shi, mukan duk abin da muka yi niyya za mu yi, sai dai shi kada ya yi. Kuma wanda ya kamata ya zo dole shi ya zo. Haka dai suka yi ta hiran yadda abubuwan za su kasance. A ƙarshe anta ta ce za ta yi waya da Fanna su tsayar da ranar tafiyansu. Fanna ita ce autar su Hajiya Zahra, ita tana aure a Kaduna kuma ita ma zuwa Dubai take yi sare. Baba Gana ne ya shigo falon anti bakin shi ɗauke da sallama, dukkansu suka amsa mishi daga antin Hariya wanda suke kallon fim ɗin Indiya, su gida da kuma sanyi Islamiyya. Wuri ya samu ya zauna yana gaishe da anti, idan shi yana kan Riya, ita ma gaishe shi ta yi sannan ta ci gaba da kallon ta. Anti, kin ji wai an saka ranar auren su Hamma ko? I wallahi Baba Gana, haka baban ku yake faɗa min jiya, Allah ya nuna mana da rai da lafiya. Amma anta, ai zaki je Maiduguri lokacin ko? Insha Allah zan je, kai ne ma mai masauki na ko? Ina dariya ce insha Allah ko a gidan anti ya Fanna zan sauke ki, dan wallahi ita bata da halin su mama, zaki ji daɗin zama da ita. Anti ta ce kai Baba Gana, wa ya gaya maka ita ma Hajiyan tana da matsala? Babu komai ai. Gaskiya anti, ke ma kin san halin mama da anti Falmata, sai dai kawai ki ƙara haƙuri, amma dai zaki tafi da Riya ko? Dan na ga bata waye ba, gara ta je ta ga birni. Ita ma antin dariya ta yi tana kallon Riya da ta tura baki gaba ta ce haba Baba Gana, Riya fa antin ka ce, ka manta ta kwaranta ce? Yana dariya ce kin ga tana tura min baki gaba ko? Ke budurwar ƙauye yar kafi, kai ma ai dan ƙauyen ne, in ji Riya mai jama'a tafi kafin. Ita dai anta tashi ta yi tana dariya ta yi kicin domin ta ɗaura girki, shi kuma ganin anta ta bar falon sai ya tashi ya dawo kusa da Riya ya zauna. Ya ce ‘yar ƙauye, ba ni labarin school ɗinku da ƙauyenku. Hararin shi ta yi tana murmushi ta ce ni fa ba ‘yar Bauchi ba ce. To ba ni labarin ƙawayenki. Murguɗa baki ta yi ta ce ni fa kallo nake yi. Murmushi ya yi haka kawai ya ji ta sake shiga ran shi. Ya ce ni dai sai kin bani. Shi ma cikin shagwaba ya yi mata magana. Hararan shi ta yi ta ce ni kam. Shi ma ya ce ni ma ni kam sai kin gaya min. Dariya ta yi ta ce ka cika surutu, to ni ƙawata ɗaya ce Nafisa, amma za ka iya kiranta Fina. Ke me kike kiranta? Ni bestie nake kiranta. Ni ma bestie zan kira ta kenan, in ji Baba Gana. Hararan shi ta yi ta ce bestie na ce ni ɗaya, kuma Adda Humaira ita ce best addana. Dariya yi saboda jin daɗin yarintarta yake yi. Addan mu dai da bestin mu, saboda ni ma yanzu na zama bestin ku. Kin ga mun zama ƴan uku ko? Kai ai kai namiji ne, yanzu ba zan yadda ba. Sai na tambayi bestie, idan ta ce ta yadda shikenan, idan ta ki kuma sai ka yi haƙuri. To yanzu bestie, yaushe za mu yi magana da bestie Fina? Sai ranar da ta zo, ni dai ban yadda ba, sai dai mu kira ta a waya kawai yanzu. To ai bata da waya sai dai na Adda Humaira. Miƙo mata wayan yayi ya ce saka number addan mu. Tana fara ringing kuwa Adda ta ɗauka ta yi sallama. Cikin dariya Riya ta ce Adda na, ita ma tana dariya ta ce baby na, wayan wa kika samu? Dariya Riya ta yi ta ce na Hamma Baba Gana ne. Adda, ina missing ɗinki, ina bestie na? Bari na kai mata, cewar Adda Humi. Hello bestie, ya kike? Wayan wa kika samu? Da sauri Baba Gana ya karɓi wayan ya ce bestin mu, yaya kike? Zara ido Fina ta yi ta ce bestie kuma? Shi ma dariya yayi ya kwaikwaye ta ya ce imana ni bestie kuka yi. Yayi kina lafiya? Dan Allah ina bestie, in ji Fina. Da sauri Riya ta mika hannu, kasancewar a handsfree yake, ta karɓa sannan ta ba Fina labarin Baba Gana, dukkan su dariya suke yi. Sannan Fina ta ce sun amince, shi ma dariya yi, sannan suka ci gaba da hira duka su uku. Shi dai sai biye su yake yi da shirmansu, suna ta bashi labarin bikin addansu da za a yi. Shi ma sai ƙara taya su shiriritan yake yi. Lokacin anti ta fito daga kicin tana dariyan shirmansu ta ce Hamman su, amma baka da aiki yanzu wa'annan yaran kake biye wa shirmansu ko har kai ma zaka yi ashobin su? Yana dariya ce anta ai ni ma kawansu ne. Yana dariya yana duban fuskar Riya. Shi dai haka kawai yake jin daɗin ranar irin ta yau. Aboki, to yanzu kai me kake gani za mu shirya ne? Shirin me, inji Umar. Kai fa kana da matsala Umar, kaman yaya shirin me? Ban sani ba, ɗan rainin hankali. Hararen shi Umar yayi ce to banda kai mu mutane da zaka ce shirin me za mu yi? Duk abin da dai ka san za mu yi dinner, sannan za mu yi crossing of the swords. Haha, za ku yi dai, amma ni kan ku cire na. Hararen shi Yusuf yayi ja tsaki ya fita ya bar shi a ɗakin. Har jikin mota Riya ta rako bestie Baba Gana, tana riƙe da bucket ɗin roba guda biyu 'yan ƙanana da anti ta musu dambu, shi ɗaya Hamma Umar ɗaya.
Mujama yana bin sa a baya riƙe da roban cincin a hannun shi wanda ya sha kwakwa a ciki kamar wani kek cincin din yayi. Da sai Allah ya kiyaye hanya, sannan a yi karatu da kyau, tana dariya ta faɗa mishi. Hararanta ya ce, kamar baki damu da tafiyan ba, bestie. To ni ma ai next week zan koma school, shi yasa nake so kowa ma ya koma. Muguwa, ashe farin ciki kike, to Allah ya ƙara tun da ke ma tafiya zaki. Shine baki gaya min ba. Hira kaɗan suka yi sannan ta juya suka yi gida. Muja na riƙe da hannunta yana cewa, ni ma bin ki zan yi idan zaki tafi. Haba amini na, baka so na tafi kenan ko? Imana ni bana so ki tafi, na fi so na girma na aure ki ko? Dariya ta yi suna shiga falo ta ce, ai dama kai ne mijin dan Mujana. Hamma kana gida ne? Baba Gana ya kira Hamma a waya. I me ya faru? In ji Hamma Umar. Dama an ce ta bani saƙon dambu da cincin, ta ce na kawo maka. Miƙewa ya zauna sannan ya ce, ka zo ina gidan, sannan ya ijiye wayan. A ran shi ce kamar ta san ina tunanin dambunta. Gashi har da cincin, shi kaɗai bai san lokacin da ya yi murmushi bai ce, amma ni fa ɗan duniya ne, tunda matar nan ta yi min abin duniya na dawo ko kiran ta ban yi a waya ba, gashi yanzu ma ta sake yi min, amma na ji kunya wallahi. Daidai lokacin Baba Gana ya shigo falon gidan Umar, a kwance ya gan shi kan tirisita ya dafa goshin shi, sallama yayi ya nemi wuri ya zauna yana gaishe da Hamma ba tare da ya tashi ba ya ce, ya ka baro su mama? Lafiya kalau Hamma, duk suna gaishe ka, har da anti mata ce a gaishe ka. Ɗago kai yayi ya ce, yaya tana lafiya? Sannan idan shi ya kai kan roban ya ce, amma na gode. Tashi Baba Gana ya mika mishi saƙon ya koma ya zauna. Budewa ya kaɗan ya taɓa dambun, daɗin shi har tsakan kan shi ya je. A zuciyar shi ya ce, lalle matar nan ta iya girki a rayuwarta. Sannan ya buɗe roban cincin ɗin shi ma ya ɗauki ɗaya ya saka a bakin shi. Juyowa ya kalli Baba Gana ya ce, matar nan tana da kirki kuma ta iya girki. Wallahi kan Hamma, kuma gashi ta ba wa yaranta tarbiyya, kaga yadda suke girmama kowa a gidan, gashi duk abin da mama take musu, wallahi duk in suka ganta da sauri za su je su gaishe ta ko da za ta zage su, kuma ko a fuskan su ba su nuna ga ta kowa masu aiki kamar ba yaran mai kuɗi ba. Yanzu fa duk dambun nan da cincin bestie ce ta yi ita da Gidaɗo. Waye bestie kuma? In ji Umar. Kayan baki Baba Gana ya ce, sorry na manta ne, Riya nake nufi. Wannan yarinyar burodan anti da ta zo mata hutun nan. Kallon shi kawai Umar yake yi cike da mamakin shi, wai bestie me Baba Gana yake nufi? Ko dan sai yarinyar yake yi ne? Shi dai Baba Gana tun da ya lura da bambaramar da yayi kawai sai ya miƙe ya ce, Hamma ni kam zan wuce sai next time. A gaida Hamma Yusuf idan ya shigo. Ko kallon shi Umar bai yi ba ballantana ya amsa mishi. Kawai tunani yake yi, yaushe ma Baba Gana ya gama karatu har zai fara soyayya. Tsaki ya ja ya tashi ya kwashe kayan ya kai kicin, yana jin haushin bai karɓi namban wayan antin ba, gashi Baba Gana ya tafi kuma yana so ya mata godiya, kawai Baba zai kira ya haɗa su da ita. Da misalin ƙarfe 8 ya kira maman shi suka gaisa, sannan ya tambaye ta baban shi yana can site ɗin, ta bashi amsa. Cikin farin ciki, dama haka yake so ya ji, sallama ya mata sannan ya kira baban shi. Bayan sun gaisa take gaya wa baban shi abin da antin ta mishi. Cikin farin ciki baban ya ce, kai lalle an gode, ga antin ta kuma ku gaisa. Karɓan wayan anta ta yi tare da sallama, bayan sun gaisa ne yake mata godiya. La Hamman sun biya a ciki kanne ka ne suka ce za su maka, ni ko leƙa su ma ban yi ba. Yana ƙarar murmushi ya ce, wato Gidaɗa baya son karatu sai aikin kicin ko ina yake? Dariya anta ta yi sannan ta miƙa a Gidaɗa wayan, sai zara ido yake yi. Ya karɓa yana sallama. Gaishe da Hamman yayi cike da ladabi. Kai kuma kicin kai kake shiga ko? Gidaɗa yana shafa kai ya ce, a'a kawai na taya Riya ne. Hamma shiru yayi can kuma ya ce, to na gode, amma a mai da hankali akan karatu ko? Sannan ya musu sallama ya ijiye wayan. Koma yayi ya kwanta ya rufe ido yana tunanin maganganun Baba Gana. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za.